Sadaka, a kiyaye zakka. Idan baka ba da zakka, bar ganin sallar da kake yi da sauransu. Ko wani abin mamaki, sai ka je kana abin da ba wajibi ba. Ko ina zo an tara mutane za a gina masallaci, da a matsayina na Alhaji ne na ba da 100,000, ka ba da zakka mana yayi, ka ba da zakka mana. Ai zakkan nan kariyan dukiyarka kenan. Rashin ba da zakkan nan shi ake kidnapping da yawa yanzu. In ka yarda da la ilaha illallah, ka yarda da sallah, baka yarda da zakka ba, to sallan ma da ma ka bari kawai. Don Allah bai taba cewa aqimus salata sai ya ce wa atu zakata, allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata. Na aka samu sabanin fahimta wanda ya ba da fa'ida bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, farkon abin da mutane suka so su bari zakka. Sai na Abubakar ya tara sahabban manzo Allah ya ce, kun ga waɗansu mutane sun ce ba za su ba da zakka, me hukunci? Sai suka ce, to ai tunda sun bari la ilaha illallah ba dama a kai masu yaƙi. Sai na Abubakar ya ce, a'a, ai umirtu an yuqatila an-nasa ta yaqulu la ilaha illa fa idza qalu wa asmu minni dima'ahum wa amwaluhum wa arham illa bi haqqiha. To zakka ko haƙƙin musulunci ne. Wallahi in sun hana ni akuya guda ɗaya da suke ba manzon Allah ba su bani ba, sai na yaƙe su akai. To kuma in an kawo kisan Sa'alabatu, me ya kafirta shi? Sahabin manzon Allah ne, ya zo ya samu manzon Allah, ya Rasulullahi, talauci, talauci. Ne ya ce, eh, Sa'alabatu, Sa'alabatu, qalilun tu'addi haqqahu khairun min kasirin la tudiquhu. Ka yadda da kankani wanda zaka samu dama akai ba ya bi abin da zaka Allah zai baka, baka da iko a kansa. Ya ce, Allah, zan yi ƙoƙari, zan yi ƙoƙari. Ce, Allahumma rzuq Sa'alabata, Allah ka azurta Sa'alabatu, Allah ka aka ko azurta shi akuya ɗaya saboda albarkan Annabi Muhammadu. Sai akuya ta dinga haihuwa kamar tsutsa, ta haihu kamar tsutsa. Tun yana gefen gari, kana awaki gidan makota ba zaman lafiya. Sai ya sai fili je bayan gari, awaki suka yi yawa, ya nisanta. Tun yana zuwa sallah sau biyar, har ya zamo yana zuwa sai a so ɗaya a yini, har ya zamo ban sai a mako so ɗaya, har ya zamo sai ni ya ga mutane sun dawo, ina labarin Annabi, ina labarin Annabi? Ta har wata rana Annabi ya tuna ya ce, wai ina Sa'alabatu ne? Wai har Sa'alabatu, kai co Sa'alabatu. Lokacin ba a kawo zakka ba. Da aka kawo zakka, manzo Allah ya ce a je wajen masu dabbobi duka, Allah ya fallanta zakka a cikin dabbobi, raƙumi biyar, akuya ɗaya. Ba za ka ba da raƙumi sai ta kai 25. Tumaki daga 30 guda ɗaya, daga 40 guda ɗaya, shanu daga 30 guda ɗaya. Aka ce a duk abin masu dabbobi a je a karɓo zakka, in ji Allah, khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum. Aka je, duk wanda aka je wurin shi sai ce gashi, ku zaɓa ma duk wanda Annabi ya ce. Kai Sa'alabatu da aka zo sai ka karɓa takardan ka duba, ka ce kai, ya duba ya ce, yanzu in ba da wannan, ma hadhihi illa juzitu. Wannan dai Annabi yana so ya samu na haraji, in ba haraji ba yar uwan haraji. Kai ku je gaba ku dawo kamin shawara. Aka je a karɓo nan can, ɗan saƙon ya dawo ya ce, kawo takardan ƙara duba. Ya ce, kai, wannan dai ko dai haraji Annabi yake so ko dai yar uwarta. To a dai ce a ce ma Annabi yana nan zuwa, zan kawo da kaina. Da ya kawo aka dawo, Annabi ya ce, ina labarin Sa'alabatu kamin su faɗa? Sa'alabatu ya ce ya halaka ai. To ai da ya kawo, da ya ji Allah ya ce ya hana, baya so, tunda ya ja ma Allah rai. Aka ce ba a so, to mutuwa ya yi kafiri. Don bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo masa inda Abubakar ya ce Abubakar ne zai karɓi abin da Annabi bai karɓa ba. Da ya zo zamanin sai na Umar ya ce, ni fa ba irin Abubakar ba ne, duka zan maka in ka sake dawo nan. Sadaka, a kiyaye zakka. Idan baka ba da zakka, bar ganin sallar da kake yi da sauransu. Ko wani abin mamaki, sai ka je kana abin da ba wajibi ba. Ko ina zo an tara mutane za a gina masallaci, da a matsayina na Alhaji ne na ba da 100,000, ka ba da zakka mana yayi, ka ba da zakka mana. Ai zakkan nan kariyan dukiyarka kenan. Rashin ba da zakkan nan shi ake kidnapping da yawa yanzu. Wallahi in kana zakka, Allah zai kare dukiyanka. To ka kare dukiya ba ka, to Allah bari ya karɓa da tsiya. In an karɓa kuma ba lada ba la'ada. Ko Allah ya kawo ni asara, ko ka je ka ci bashin banki su yau sai da gidan su yi mata kararrawa. To Allah ya tsare.